Sarkin Kano na 14, Malam Muhammadu Sanusi, ya bayyana cewar ba wannan ne karan farko ba da aka samu irin waɗannan mummunan kisan kiyashi da aka yi wa al'ummar arewacin Najeriya. Wanda ya bayyana cewar an samu makamancin irin wannan ma da sojoji suka yi akan makiyaya a jihar Nasarawa. Wanda ya ƙara da cewar kuma tun a wannan lokacin gwamnati ta tabbatar da cewar za a gudanar da bincike, inda har kawo wannan lokaci babu wani sakamako na wannan bincike da ya fita.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Jama'a, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin 'yan kwanakin nan mun tashi da labari mai girgizawa na halaka al'ummar musulmi a cikin taron maulidi ta hanyar jefa musu bom daga sama a ƙauyen Tudun Biri a ƙasar Rigasa, ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. Muna miƙa ta'aziyyarmu ga mutanen da Allah ya ɗauki ransu da danginsu da 'yan uwansu. Muna samun labarin an samu rasuwar mutane kusan 100. Haka muna miƙa jajenmu ga dukkanin waɗanda abin nan ya shafa da ya taɓa lafiyarsu da dukiyarsu. Allah ya ba su lafiya kuma Allah ya mai da sabon arziki. Muna kira ga al'umma su kwantar da hankalinsu. Kamar yadda aka sani, mai girma gwamnan jihar Kaduna ya riga ya yi magana akan cewa ya sa a yi cikakken bincike. Haka shugabannin soja na Kaduna sun fito sun amince cewa su ne suka yi wannan kuskuren. Kuma gwamnatin jiha tana ƙoƙari wajen nemawa waɗanda suka samu ciwo magani. Muna fata za a ba da tallafin da ya dace. Irin wannan ba yanzu ta fara faruwa ba a ƙasar nan. A shekarun baya an sauka an jefa bam ga wasu makiyaya a jihar Nasarawa. Aka yi alkawarin ana bincike, amma har yanzu ba a samu rahoto ba. Muna fata hukumomi za su tsaya su yi cikakken bincike akan wannan. A ɗauki dukkanin matakan da ya kamata a ɗauka na tabbatar da cewa ba a sake irin wannan ba. Saboda rayuwar ɗan adam tsada ne da ita. Kuma muna fata wannan shine zai zama na ƙarshe. Muna kira ga al'umma su ba wa gwamnati haɗin kai da goyon baya wajen wannan binciken. Waɗanda suka rasu, Allah ya karɓi shahadarsu.
Wannan bayanai suna zuwa ne bayan da rundunar sojin Najeriya ta jefa bama-bamai a kan al'ummar yankin Tudun Biri a jihar Kaduna a daren ranar Lahadin da ta gabata. Inda a wannan rana ta Talata, 5 ga watan 12 na shekarar 2023, rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da cewar kuskure aka samu, rundunar tasu suka kai hari akan waɗannan mutane da suke gabatar da maulidi a ƙauyen. Wanda kuma gwamnatin Najeriya da gwamnatin jihar Kaduna da sauran masu ruwa da tsaki suka tabbatarwa da al'ummar Najeriya cewar za a gudanar da bincike tare da gano musabbabin faruwar al'amarin da kuma hukunta duk waɗanda aka samu suna da hannu wajen aikata wannan mummunan hari. Sunana Fahad Kabir Maitata.